Litaliya. Tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga Annabi Muhammadu. Ni fa abokin hira ta Alƙur'ani. Ba za ka gane irin wannan cewa abokin hira Ƙur'ani ba sai kana jin abin da Alƙur'ani yake faɗa kuma kana tadabburi. To irin waɗannan surori jiya dai mun ji gwagwarmaya ta Annabi Musa alayhi salam da Fir'auna. Daman babban muradi al'ummar da ake raino kasancewarsu suna musulmai, fata su tafi gidan imani, gidan ihsani. Mutum ya san cewa rayuwa gwagwarmaya ce. Da yawa rashin sanin cewa rayuwa gwagwarmaya ce ita take sarayarwa da mutane gwiwa, ta karyar musu da gwiwa, ta sa su sare akan wasu abubuwa. Bayan kuwa sunnar Allah ta gudana, wanda duk yake ɗagawa to ba a ɗaga bawa a haka santaranta sunnar Allah, sai dai shi wandara ne yakan yi abu kuma babu sababi. In ya so sai ya zama wandara, ya kaga kaman ya sauka daga sunnar tasa, kuma wannan ɗin ma sunnar tasan ce. A cikin barin da kake ganin sunnar tasa, to nan ma sunnar tasan ce. Wani lokaci sai abin kurin idza arada shay'an ay yaqula lahu kun fayakun. Ma kun ya ce ja'alna li kulli shay'in sababan. Kaga li kulli shay'in sababan, yace kulli shay'in li kulli shay'in sababan. To kaga kenan ashe irin waɗannan surori da muke karantawa mu daɗinsa muke ji, duka ƙur'ani daɗinsa muke ji. Amma har ga Allah, ga kowane mutum in yana jin ƙur'anin, in ka tambaye shi tsakani da Allah, akwai surar da ya fi jin daɗin ta sosai a cikin zuciyarsa, ko ta fi ba shi tsoro, wato surori muhassasai. Almuhim abin da ya sa muke yawan karanta irin wannan tafsiri, so muke duk mutumin da zai ɗauko alƙur'ani tun daga Fatiha har ya zuwa minal jinnati wan nasi, alal aqalli yake jin alƙur'anin yana hira da shi, alƙur'anin yana hira da shi. Kai dai jiya kaji yadda aka tattauna, Annabi Musa alaihi salam annabi ne mai kujera ta uku bayan manzo Allah, sai Annabi Ibrahim, sai Annabi Musa, annabi mursali, ulul azmi, kalimullah. Amma da yazo gurin Fir'auna wai ce yake ce alam rabbika fina walida wa labisa fina min umrika sinin wa fa'alta fa'alta kallati fa'alta wa anta min al-kabirina. Kaji wai Fir'auna ne bai ke cewa da nan Musa wa anta min al-kabirina. Kaji kafirin da ba a irin sa ba, wai shi ke kallon kuma annabin Allah ya ce shine kafirin. Ba shi kenan wannan kadai ya ishe mu idan muka zo muka ga wanda ya fi kowa barna a addini da sunan addini din ma yana barna, sai ya ɗauki suna mai kyau sai ya ce shine mai kyan, ya ɗauki suna mara kyau ya ƙago suna na ɓarna sai ya liƙa wa mutanen kirki. Mun ga wannan. Akwai mai wa'azin da ya zama lahajarsa inda ka ji ya ce yan bid'a, wai bare yan ɗariƙa yake. Bayan shi aka yi sponsoring, aka yi komai a lalata lamarin addini. To in mutum ya irin wannan sai ka ce a yau kai ƙaramin alhaki ne. Mu muna da labarin Fir'auna da ya kalli Annabi Musa ma cewa anta minal kafirina. Kuma mun ji Annabi Musa ya nuna mana al'ummar sai sani, zuri'ar sai sani, waɗanda suke bani Isra'ila wanda suka bi shi, har ma yake cewa to din naji wa tilka ni'matun tamunnu alayya an abatta bani Isra'ila. Wace ni'ima za ka yi mun gori bayan ka wahalar, ka bautar, ka wulakantar da bani Isra'ila? Muka yi sharhi jiya, duk mukamin da mutum zai samu a gwamnati a yanzu, duk daɗin da yake samu, kuma ya zamana nahiyarsa, jihohinsa, ɓangarensa, ƙabilarsa, ‘yan uwansa, kashe su ake, fatattakarsu ake, ƙone su ake, korarsu ake daga gurin zamansu, ƙaƙaba musu talauci ake yi, bautar da mutanensu ake yi, a hana su ilimi, a hana su kaza, a hana su kaza. To ya ƙaddara kawai wa tilka ni'matun tamunnu alayya an abatta bani Isra'ila. A je a daki tebur da matsayi a ce mu duk abin da kuka bamu na matsayin kaza kaza kaza, mu ne shugaban kaza, in dai na yi ba su samu zaman lafiya ba, Allah zai afa ma min ju'i wa min khawfin, to mu ba wani abu kuka yi mana ba.
Haka Annabi Musa ya nuna. Sannan Annabi Musa ya nuna kawai da ma aka zo yake cewa ina jin tsoro an ya katulu ni. Wa akhi Harun wa afasau minni lisana fa arsil yurid an yusaddiquni, da yake ba wannan surar bace. Ma'ana fa arsil ila Harun ya ce a nan. Sai maza ya nema wa ɗan uwansa na jini, saboda a nan akwai karatu yan uwa. Qur'ani ya nuna mana wani irin karatu. Annabi Musa da kansa gashi ya fi Annabi Haruna daraja a gurin Allah, amma da kansa ya ce Allah harshe na baya fitowa, a ba dan uwana shi ma risala. Kaga nan ya nuna idan ka samu alhairi duk yanda za a yi, ina ƴan uwanka, ina nahiyarka, ina su kaza, ina naka. Kada ya zamana kai ka kafa ka kirawo dan wata kabila, shi kuma ana nan ya kai yanda ya kawo, ya kirawo nasa, kaga su biyu kenan, ya sake kira nasa, su uku kenan. Kai ka ki kirawo naka, kai ka ki kirawo naka. Sai da ya ƙarshe sai a zo a yi ture kaza ɗebe kwai a inda nakun suke tsirari a wani ɓangare, fuloti ba za a sai musu ba, taku ba za a sai musu ba a wasu jihohin a can. Ku kuma a nan, su a can su ne, kuma a nan ɗin kuma sun zo su kuma nan ma su ne. Sun fi ku manyan sana'o'i, sun fi ku manyan gidaje, sun fi ku manyan motoci, sun fi ku kaza. Duk Qur'ani ya nuna mana wannan ba daidai ba ne. Duk ta Qur'anin zaka fahimci wannan rayuwar. Shine fa naci na da hogan na yi a cikin lamarin nan. Ina jin Qur'anin ne ni da rayuwa kawai nake kallon sa. Ina kallon Alqur'ani addini da rayuwa. Wabtage fi ma ataka Allahu daral akhirata wala tansa nasibaka min ad-dunya. Ku ba ku san naku ba, ku sai mugunta, sai munafunci, sai taɗiya, sai sharri, sai kazafi, sai mutum ya fara ɗagawa ku kashe shi da baki, mugun baki da mugun fata, ku yi raga-raga da kanku da kanku. Kuna da aure kuma musulmai ne ku, ɓangaren wasu mutanen muna kai mutanen arewa fa nake magana, Hausa Fulani fa ya kamata ba a karatun da babban baki fa, da kanmu fa muke. Da an fara buni buni da haɗin kai sai a zo a yi a ta zargi sai a kaza, ko kuma a ɗora wani amana shi kuma ya kandama ya ce ta tafi can duk yanda ta yiwu ta yiwu ta ma kife, amma dai na ɗin daga kansa. Kaga wannan shirme ne. Don mun ji wannan aje a cikin suratul shu'ara, inda kisar annan Musa kanta mu kwana yi, saboda shi alqur'ani sa ma sun ɗin annabawa yake yi kaman ga ka ga su. In kana jin allan ga ka gani, alqur'ani shine allan ga ka gani, in dai kana da fahimta fa. Daga ƙarshe ne aka yi ba a rinjayi gaskiya ba, su kaɗan ɗin da mun ce wa ba asbil mada'in hashirina innahum la shirzumatun qaliluna wa innahum lana laghaizuna. Aje ayyo gayyar duk duniya, waɗannan mutanen su nawa ne? Da su biyu ne rak, daga Musa sai Annabi Haruna. Ya ce amma suna ba mu haushi. Ashe lalle in gaskiya ta zo komai kankantar ta, makiya gaskiya ba sa son ta, tsoron ta suke ji. Duk inda gaskiya take ya karama Allah, kaman za a ci a duhu ne, ita gaskiya kaman haske ce. Komai dindindin duhu da zaka je ka kunna irin kendir kawai ka ajiye shi a tsakiyar hall mai duhu, duk inda ka ragayo wannan hasken sai ka gano shi. Ka ga dai bai fi girman ɗakin ba, ɗan wani guri ne kaɗan. To haka gaskiya take. Saboda haka wannan naci da ku gani na cin Alƙur'ani, magana ta Allah, ina jin daɗin sa ne yawwa, kuma ina fahimta alhamdulillah, gwargwadon fahimta. Mun gode wa Allah, Allah ya ƙara mana fahimta. Saboda haka bayan an hallakar da wato da Allah ya ce wa an na Musa wa man ma'ahu ajma'ina, kaga shine kusan ƙarshen. Mun tsamar da Annabi Musa da wanda suke tare da shi, wanda suka imani. Summa agarqan al-akharina, muka hallakar da sauran. Su waye? Su Fir'auna, su ne akharina. Nan an ce akhirina na ƙarshe, akharina sauran. Kawai bambancin kisra ce fa akan kawo. Akhiru na ƙarshe, akharu wani daban, akharu wani daban, akhiru na ƙarshe. Sun ma'agarƙanar akharina. Kai mai tafsiri a nan, wanda ba littafin tafsiri a nan, kawai wasalin kha'un za ka duba shine lugarka. Akharina, muka hallakar da sauran. Inda fi zalika la aya. Ji Allah ce kai a cikin haka ba akwai aya, ma'ana akwai wa'azi. Ka lura gwagwarmaya da daɗewa. Ai mutanen nan wasu suka yaushe nasara za ta zo ne. Uzina min qabli ma jitana, an cuce mu kafin ka zo, gashi kuma bayan ka zo cutar mu ake. Tun kafin a haifa annan wasu ake cutar su, kuma an haife shi ma ba daina cutar su ba.
Ya tafi hijira ma ba a daina cutar Bani Isra'ila ba. Ya dawo din ma Annabi Musa yake ba su haƙuri a wata sura din. Ba ai rana dubu, ji ba haushe, rana dubu saboda rana ɗaya ta mai kaya. Ita gaskiya rana ɗaya take murƙushe komai, sai dai ta shan wuya. Na'am. Wa ma kana aksaruhum mu'minina, sai dai mafi yawancin mutane ba mu'minai ba ne. Wannan kuma umumi ne, yawancin mutane ba mu'minai ba ne. Kai dai ai musuluncin ma dai, kai musuluncin ma dai ya samu. Shi kuma musulmi ana samun munafiki a cikin sa. Wa minan nasu man ya'budu Allah ala harf, inji Allah a cikin suratul Hajj. Wannan karatun cikin suratul Hajj ne. Wa minan nasu man ya'budu Allah ala harf. Da a cikin mutane akwai masu bauta mutane akan harafi. Me harafi? Kan katanga na ɗan siyasa ko? Abin da ake kira ɗan katanga antifati, yana ciki, in ya ga can ta yi sai ya ce a nan yake. Yana sabo khairun ɗuma annabi. Idan alheri ya kai Allah da daɗi yake, kai ai musulunci da daɗi. Wani sabo sharru in alawajai sai ce kai anya kwa ana abin nan anya. To shine kar mumini shi ba haka yake ba. So ake musulmi ya daga ya tafi gidan imani. Aya ce yawanci ba su da imani.
Wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim.
Hakika Ubangijinka wallahi mabuwayi ne kuma mai jin kai ne.
Watlu alaihim naba Ibrahim.
To za a sa sun ɗin Annabi Ibrahim kuma in ba ta ga Annabi Musa, yanzu a dawo ma da Annabi Ibrahim, udubul tauhidi kamar yadda shi Ibrahim yake kiransa. Karanta musu labarin Annabi Ibrahim. Ya ku al'umma musulmai, kuna da labarin Annabi Ibrahim kuwa? Al'umma manzo Allah, kuna da labarin Annabi Ibrahim? Ku zo ku ji labarin Annabi Ibrahim. Karanta musu ya Rasulullahi.
Idh qala
Kaga sai da karatu kenan ko? Dama ai karatu ka zo ko? Yanzu gaba ɗaya ke karanta mana. Ashe ba zo makaranta ba akwai saura. Karanta musu labarin Annabi Ibrahimu.
Idh qala li abihi wa
Tuna lokacin da ya ga babansa, dan uwan babansa kenan, abihi Azara ake nufi. Tunda an ce Azara to babansa ne mahaifi ba. Ya gaya wa dama mun karanta wani a cikin wata sura kwanakin baya. Wace sura ce ne ma muka ɗauko ta? Mun ɗauko ta kwanan can, mun tattauna a cikin babansa Azara. Saboda haka ya gaya wa suratu Maryam. Suratu Maryam ce. Kwanan can ba na zo, ina jin shekarun jiya wancan ne ma. Na zo jaraba zan ce shauki ya ɗauke ni da jin daɗi cikin suratu Maryam. Kai ina jin ba maka nan kai ma sannan. Baka nan, ai an yi abubuwa da yawa na baje kolin fahimta. Baka nan ka nema in sun ɗauka. Yawa. Yawa. To Annabi Ibrahim dai gashi nan an sake kawo shi a nan, shi ma ya gaya wa babansa, ɗan uwan mahaifin nasa kenan, wa qaumihi, da mutanen baban nasa, ko ku shi mutanen Annabi Ibrahim na zamanin sa kenan. Domin akwai ummatul di'aya, akwai ummatul ijaba.
Ma ta'budun.
Me kuke bauta haka? Gumaka yake tambaye su. Wannan me kenan? Me kuke bauta ba Allah ba?
Qalu na'budu asnaman.
Suka ce muna bauta waɗannan gumaka ne.
Fa nadhallu laha akifin.
Muna kasancewa a gurinsu masu dukufa, itikafi muke yi. Shine aiki fina. Nan da ka gama waɗannan gumakan itikafi muke musu, bauta kenan. Muna kasancewa gare su masu itikafi, masu dukufa da bauta.
Qala hal yasma'unakum idh
Kasu usulubi na hikima kenan. Saboda ka ja mutum a hankali a hankali haka jawo shi, domin wani lokaci wa'azi gaba ga a lamba 1000 ba zai yiwu ba. Bin mutum ta hankalinsa ma tukuna, bin mutum ta hankalinsa har ya gano abun baya aiki. Amma kai ɗin ka zo ka ce masa baya aiki, wata ba zai yadda ba. Shi za nan ya ce hal yasma'unakum, wai waɗannan gumakan suna jin ku kuwa? Anya ku suna ji? Tambaya ya musu, suna jin ku?
Idh tad'un.
Lokacin da kuke addu'ar kuke kiran sunansu suna ji kuwa? Ballanta nasu amsa. Lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni anka shay'an. Kaga irin wannan ne. Lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru, me yasa kake bauta abin da baya ji ko baya gani, wa la yughni anka shay'an. Ai suratu Maryam ita ka mana wannan. Nan ku suratu Isra'i ce, Shu'ara'i. Nan suratu Shu'ara'i muke ciki, suratu Shu'ara'i. To saboda haka idan lokacin da kuke addu'ar tasu kuke kiransu suna ji kuwa?
أو ينفعونكم أو يضرون.
Shin aw yanfa'unakum? Ai tambayoyi ne kala kala. Annabi Ibrahim kenan. Aw yanfa'unakum, shin suna amfana ku kuwa?
أو
Aw yadurruna, ko kuma in kun bijire musu suna sa ku zazzaɓi, suna sa ku cuta, su suke kashe ku, suna amfana ko suna cutar ku, duk ba ɗaya bare kanwa biyu.
قالوا بل وجدنا آباءنا كذلك يفعلون.
Kaga ba hujja. Suka ce kaga Ibrahim, duk wani abin da ka faɗa ba abin da suke, kawai mun samu iyayenmu suna wannan, ka je kawai kakanninmu ne da kakannin kakanninmu suke kawai. Bal wajanna aba'ana. To shi yasa addini ba ruwanmu da magana wajanna aba'ana, kamar yadda Khalifa Muhammadu Sanusi sarki na Kano ne na yanzu yake faɗa, ya ce mu nan ɗariƙar Tijjaniya ne, ba wai dan magana kai da awa babanmu ko kakanmu ko su a'a. To haka ake so duk wani mai addini ya tsaya ya bincike tukuna. Kar kai da awa baban kai ne, kakan kai ne. Idan ka bincika ka ga babanka nan wallahi gaskiya ce, to kai da awa babanka yana yi, kai ma kana yi, kuma kai ma din fa a lokacin a same ka kana yi. Kar ka zo ka ce babanka mutumin kirki ne, kai kuma baka yi. Kuma kada ya zama kana bin babanka akan bata ne. Kaga abin kala biyu ne yayi. Idan babanka yana alhairi, kai ƙoƙari kai aikin alhairi. Menene an kuntum idza hadara qubal mautu, me idza qala li banihi ma ta'buduna min ba'di qalu na abudu ilahaka wa ilaha abaika. Wannan aya tana nuna mana hujjar lalle ka bi addinin iyayenka da kakannin kakanninka, lalle ka bi addinin su in na gaskiya ne. In kuma ba na gaskiya ba ne, to ka ɗauki gaskiya. Sannan in kai da awa da iyayenka da kakannin kakanninka, kai kuma a same ka gaskiya kuma kake bi kuma, to ka cika sharaɗi. Na'am, kawai mun sami iyayenmu ne wajen na aba'ana, mun samu iyayenmu da kakanninmu, kakannin kakannin ma tarihinsu suka ji ko?
كذلك يفعلون.
Haka suke yi kawai, mu ma haka muke yi. Kaga ba hujja kenan. Na ba ku labarin yadda ake ɗaukan hankalin mutum ko hankali na abu mutum ya samu, wataƙila akwai dalilin da ya sa ake yin abu kaza. Rashin sanin tarihi sai a zo a mai da shi bauta. Wala Allah akwai larurar da ta sa aka dakatar da wani abu, abin da yake ibada ce, amma wata larura ta sa an dakatar da ita, kai baka san tarihin ba, sai kai tsammanin kuma wannan abin ba ibada ba ce. Karatunmu na sati da ya wuce ba mun karanta itikafin malala ba, da ya zo ya sa a sa masa haimomi a cikin masallaci, sai ya ga matansa duk sun zo sun ga ba, sai ya ce to shi a cire tasa. Kaga ilimi ne zai fito a nan, ko dai gasa suke, ko masallacin ne zai yi kunci, ko kuma ya nuna ma ya halatta a yi itikafin a cikin watan da ba Ramadana ba. Duk fa karatu zai fito. Na'am, an ce masu gwada ɗabi'ar dabbobi, kuma wannan abin har a cikin al'umma haka yake, sai suka sanya birrika kamar guda 10 a cikin wani gida, sai suka sanya ayaba a sama, sai suka samu ruwan zafi mai feshin nan, duk birin da ya tafi zai hau ya ɗauko wannan ayabar, kafin ya ƙarasa gurin sai a feshe shi da ruwan zafi, sai a fesa masa ruwan zafi, dole ya faɗo. In wannan ma ya tafi sai ya faɗo. Daga ƙarshe su da kansu, ka san biri kamar mutum yake, duk wanda zai tafi sai su yaƙu, sai su riƙe shi, sai su riƙe shi, su hana shi, har suka saba da haka. Sai aka ɗauke biri na ɗaya, sai aka sake kawo sabo, haka cikin 10 kenan. Wannan sabon da ya tafi zai hau, sai su kamo shi, su riƙe shi, su dake shi, sai aka sake ɗauke tsoho. Ma'ana dai aka sai da aka zazzare tsofaffin, amma duk wanda aka cire sai an kawo wani sabon bir. A hankali a hankali aka cire tsofaffin da suka san dalili, sai aka sababbi. To su kuma waɗannan sababbin, duk wanda zai hau wannan gurin me za su yi masa? To kuma sai aka daina fesa ruwan zafin, sai aka daina fesa ruwan zafin. Yanzu kaga al'adar da za su ɗauka ba a hawa can, sababbin bai san dalili ba. Su tsofaffin zan sai inda za ka same su, dalilin abin da ya sa kuka ga man kaga nan dalilin za su dalilin da ya sa kuka ba ma hawa gurin, Ƙona maki. To kuma sai aka daina ƙonawar, aka daina komai, amma hawa gurin yanzu kwata-kwata ba sa yadda. Duk wanda za a haifa ma nan gaba ba zai ba, kaga wasan dalili ba. To da yawa a cikin lamarin addini akwai abin da yake ba addinin ba ne, al'ada ce. Akwai kuma abin da yake addinin ne asali, wata ƙabiya ta sa, larura ta sa ba abin ba. Wanda ya zo zai nan abin gaba sai haka kaman ya zo da sabon abu. Kaga sai da ilimi. Yawa mu je akan suka ce iyayen suka samu. Kaga irin wannan ne wajen na aba ana ko kaman birrukan nan ai, inda zaka tafi da na birrukan, a mu ma haka da muka samu ba a hawa dai wancan bishiyar, mun samu dai ba a hawa ne, mun samu dai ba a hawa ne. Na'am.
قال أفرأيتم ما كنتم تعبدون.
Annabi Ibrahim ya ce to ya kuke ganin abin da kuka kasance kuna bauta ɗin nan? Ku bani labari. Allah ku zo ku bani labari abin da kuka kasance kuna bautawa.
أنتم وآباؤكم الأقدمون.
Da ku da iyayen naku tun na farkon farko, ku bani labari mana. Inda ilimi a zo, ni ɗalibi ne. Kaji usulubi na hikima kenan. Duk ilimin ka wani lokaci idan zaka mu'amala da jahili sai ka sako da kanka ƙasa ka zama jahili jahili, sai ka yi muƙarana da shi, ka yi kunnen doki, ka ce wallahu alam, Allah ne ya san mai gaskiya. Ka fa sani kai ne ba da gaskiyar misali. Insha Allah ne ya san mai gaskiya, Allah ne ya san kaza kaza. Kuma duk ilimin mutum ma, duk ibadar sa ma, Allah bai karɓa ba, in ya je lahira sai Allah jefa shi a wuta. Ka san jahili yana jin da yana son irin wannan wa'azi. Shi ya fa zan ka ce duk ma ibadar ka, duk tsoron Allah ka, Allah ne ya san nasa. Mai barna zai gama barnarsa, malamin ya gama cararsa da komai, ya je a jefa shi. Sai jahili ya ji daɗi, shi ya zai ci banza a lahira. Zai ji daɗi. A to alaga ta malam layi ka bi mai layi mutum 1000 akan hanya, akan layi ana neman wani abu, kai ne na ƙarshe. Sai ka zo aka ce gaba ɗaya a sake sabon layi. Ai kaga kai na ƙarshen, ai kai ce
Ƙwarai kuwa.
kai ce daɗi. Shi na farko ba, ai kaga bata masa daɗi ba. To shi yasa za ga annaba idan suka zo sai ka ji annabi ma ya ce ni ban sani ba ko ku ne da shari'a ko ku ne da shari'a. Duk Qur'ani yana zuwa da irin wannan dabaru ne na dan adam, na kiran dan adam. Amma an ka zo ka ce masa kai ne mai gaskiya 100%, 100%, za kaga shi sai sake banka daji, sai ka sauko ƙasa, ce Allah ne ya san mai gaskiya. Sai ce to ku bani labari, ni ɗalibin ku ne, da ku da iyayenku na farko ya abin yake?
فإن
Da ku da iyayen naku, fa innahum aduwwun li. Wannan abin da kuke da abin da kuke bauta ba na san sa, shirka ce. Illa
إلا رب العالمين.
sai ubangijin halittu nake so kur.
الذي خلقني فهو يهدين.
Ni bari mu ga muku hujja, tunda kun ce ku iyayenku ne kuka samu suna yi ba hujja, to ni kuma Allah rabbal alamina allazi khalaqani. Kaga na farko kenan, ya cancanta abauta masa, ni ga hujjata, ni shi yayi ni. Ko kuma kun ce iyayenku kawai kuka samu, kaga watakila wancan misalin ne na bai.
Ƙwarai kuwa.
Akwai kabilu a Hausa a al'adar baya, duk wanda ka tambaye shi adabin Hausawa ko a karatun zamani ko a bincike, akwai kabilun Hausawa da kowaɗanne suna da kan gidansu. In an ce kan gida, dodo ne. Wasu ba sa cin bushiya, wasu ba sa cin damo, kamar yadda wasu Indawa ba sa cin saniya. An gane yayi. To wasu kuma wasu abubuwa ne, wasu ba sa cin kaza fingi, an san fingi, wasu ba sa cin durgu, wasu ba sa cin saniya, tinkiya mai tozula, saboda aljanu ne wasu ke istimali da ita. Kaga sun mai da su suke bauta. Wasu kuma ba wai aljanun ba ne suka sharaɗanta musu kansu ce a'a, aljani ya shiga cikin wata dabba, domin aljani yakan shiga jikin dabba, idan aka yi istimali da ita sai aljanin ya zama ya birkitar da hankalin wanda ya istimali da wannan dabba. To daga sannan wasu ƙabilun kuma sai su ce to ai abu kaza shi ya taɓa babansu ko kakansu ko babansa daga cin abu kaza, saboda haka sun daina cin wannan abu. To jikokin da za a samu wannan gaba ba san dalilin ba, shikenan gidansu ba sa kaza. Sai ka in kan ga kaza a gidan mutane, to wai ajiye suka yi saboda shi su suke kare su. Akwai gidaje irin wannan, za ka ga wasu gidajen durgun kaji suke mu'amala da su, an san diraguwai. Wasu kuma fingi kawai, in kaga fingi yanka ta, fige ta, ta halatta. Durgun ma Yanka shi ka dirga shi a cikin tukunya. Baka san durgu ba? Haba alaga ta malam, kana dan Jigawa, kana jihar Jigawa, a haife ga a can a ce ba su ka san durgu ba. Ai kun san durgu ai. Yai ba akwai ma shi sai ɗarin ce wadannin kajin nan. Baka ganin wasu wadannin kaji? Ko wadan ma baka sani ba? To, mu je karatu dai. To Annabi Ibrahim shi ce to ni Allah zai halaka ni, shine Allah da ya halicce ni.
فهو يهدين.
Kuma shi ke shiryatar da ni. Kun ga hujja ta biyu kenan.
والذي هو يطعمني
Shine Allah da yake ciyar da ni, yake shayar da ni. Hujja ta nawa kenan? Hudu kenan.
وإذا مرضت
In na yi rashin lafiya shi ke warkar da ni. Wannan ladabi a halar Allah kenan. Duk abin da ya sami me ka na alhairi ka ce Allah ne, abin da duk ya zo sabanin alhairi ka ce daga gare ka ne ko shedan. Amma qul kullum min indillah wa ma li haula il qaumi la yakaduna yafqahuna hadisa. Komai hakika daga Allah yake, amma a ladabi ka danganta alhairi ga Allah, sharri ka ce kai ne ko shedan. Ga wata aya can, ma asabaka min hasanatin fa min Allah wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsika. Ka Qur'ani ne yake fasara ma Qur'ani. Abin da ya same ka na kyau daga Allah, amma abin da ya zama na barna kai ka ce kai ne. Amma wa yake samarwa asalan, yake rasawa asala? Allah. Amma anan sai Annabi Ibrahim ya nuna shi kudubutu ne, yace wa idza maridtu, ba zai ce amradani ba, ba zai ce Allah ne ya dora masa rashin lafiya ba. Wa idza maridtu, ni in nayi rashin lafiya, wa huwa yashfini, shi yake ni nake yin rashin lafiya amma shi ke warkar da ni. Kai, wannan Allah da kyautatawa yake, shi shafa'u yake kawowa, amma rashin lafiya ni nake yi, inji Allah.
والذي يميتني ثم يحيين.
Wanda shine zai kashe ni kuma ya raya ni. Duk hujjoji yake ga kafirai.
والذي أطمع
Shine wanda nake sa rai ya gafarta min tarku aula in ma nayi duk abin da nayi fa nazara nazaratan fin nujum wa qala inni saqim ɗin nan, ko wajalahu juzazan cikin suratul anbiya'i da ya faskara ma gumakan. Kashin shi da ya zo toto usulubul hikima da ya gaida musu wannan ba sun tafi ibada ma sun bar gumakan a cikin hall ɗinsu, sun tafi wata ibada daban kawai sai ya je ɗauko gatari. Ka san mai faskare? Ya zo Annabi Ibrahim duk ya faskara su, amma da aka tambaya ce babban su ne. Kaga yi haka ko aka yi amma ibada yi. Sai to in hakan ma an samu khadau, wallazi atmau an ya gafara li khati'ati, wanda nake so ya gafarta min. Wannan tanan aka gano Annabi Muhammad ya fi shi daraja a gurin Allah. Kaga da wannan shine mai kujera ta biyu. To da wannan aya malamai suka gano Annabi Muhammad ya ba Annabi Ibrahim, ko in ce da wannan da irin wannan da irin waɗannan ayoyin, dan ba ita kaɗai bace. Saboda abin da yasa shi shine mai kujera daga shi sai Allah, ba dan Annabi Muhammad ba. Shi anan cewa wallazi ya zama wanda nake sa rai. Me sa rai? Fata. An yi gafira li, so nake wala Allah ina sa rai, Allah nake sa rai ya gafira li khati'ati. Shi kuma manzo Allah aka ce a'a, kai ba sa rai bane, kai kafin ma ka nema ko ka sa ran mu mun yi kawai, kai ba sa magana sa rai bane, kai ba ka da malafin. Ta ina kake magana nan baka faɗa? A inna fatahana nake nufi ni Aminu, inna fatahana laka fatahan mubina. Sai ce mun yi ma fatahi bayyananne, kamar lamu ta'lil, yace liya ghafira laka Allah, saboda Allah yana so ya gafarta ma ne. Liya ghafira laka Allah ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara, kuma wai timma ni'matahu alayka wai hadiyaka. Jeri aka te masa nan wallazi atmau an ya jama'a da Allah ba ma yi karatun nan ba ko na Qur'anin nan, ko ba kwa jin daɗin sa ne? In ba kwa jin ina ji ko ba za ba san sai kana ba sai kana kaji shi wallazi atmau an yaghfira li, amma shi manzo Allah ce Allah ce li yaghfira laka Allah, ka gafara kenan.
Gafarar ma taqaddama, kaga ba ma wai ɗaya ba nan ya gafira li kadiyati, ko ma taqaddama ne ko ma ta'akhkhara ne, amma shi manzo Allah sai ka ce ma taqaddama wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka, kuma wa yahdiyaka siratan mustaqima. Kuma ma ke ce wa yasraka Allah, duk ma inda kai dai Allah ne zai taimake ka ya Rasulullahi. To annabi Muhammad gaba yake da kowa tare da girman kowane annabi. Wa kullu gurrun saratun ajillatun wa makaban Abdullahi inda tawaifi. Duk fannin makarantar Shehu Ibrahim ce alaga ta wala duk bomula ce ta Shehu. Sai ga kamar mu ne kai duk girgiza kai Shehu Ibrahim ne. Kwafowa muka yi. Kwafo kakkara mana ya kwafowa muka yi. Na'am.
Rabbi habli hukman.
Allah ka bani annabta.
Wa alhiqni bis salihin.
Ka sadar da ni da mutanen annabi Muhammad a ranar tashin kiyama. Sune salihina. Shi ma annabi Yusuf a ƙarshe abin da ya roƙa kenan. Inda ka sun ci haɗa su da salihai, so suke a tashe su cikin al'umma malala. Saboda darajar sayyidul wujudi. Walim la wa izzul abdi. Izzu maliki. Kaga shi kuma gashi shine ma a baba ne na annabi Ibrahim na manzo Allah a jasadi. Na'am.
Waj'al li lisana sidqin fil akhirin.
Ka sanya min harshe na gaskiya har lahira har ƙarshen ƙarshe a dinga ambato na. Allah ya ce mun saka. Domin annabi Muhammad zai zo ya ambace ka. Kama sallaita wa ramta wa barakata ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alam. To a dinga ambato na. Shi yasa mu al'umman manzan Allah a salati har na Ibrahimi. Daga ce sai ka ji ma kamar annabi Ibrahim ake wa salati. Yace ai ba wani salati ai sai da Ibrahimi ne. To annabi Muhammad ai ba ka da salati Muhammadi, to annabi Muhammad ne ambaci annabi Ibrahim din, shi yasa ka ji an yi haka. Da ba dan ambace shi ba da ba ka to amma roƙon Allah yi. Sannan Yahuda su ce annabi Ibrahim nasu ne, Nasara su ce annabi Ibrahim nasu ne, Larabawa, Qurayshawa, Majusawa, Maguza su ce annabi Ibrahim nasu ne. Allah ya ce ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasara, walakin ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan. Karan karasa aya ko walakin kana hanifan musliman. To kullun sai ka ji annabi Ibrahim, kullun sai ka ji annabi Ibrahim. Kaka ne na sayyidul wujudi.
Waj'alni warasati jannati na'im.
Allah ka sanya ni daga masu gadon aljannan nan ta ni'ima, domin ita aljanna duk gida biyu ce. Wa min kulli shay'in khalaqana zawjayn la'allakum tadhakkarun. Fulaitai biyu ne, gidaje biyu ne, akwai gidan kafiri akwai gidan musulmi. Kowa yana da gida a cikin aljanna, kamar yadda kowa ke da gida a gidan wuta. Kawai iyakaci mun shiga aljanna sai a haɗe mana na kafiran. Ulaika humul warithuna alladhina yarithuna alfirdausa. A can cikin karatun mu'minuna ne wannan, suratul mu'minina ce. Haka alaramomi suke cewa karatun cikin sura kaza ne, har da na yi zufi sai kaji alaramma ya gaya ma. Humul warisuna alladhina yarsuna alfirdausa. To Allah ka sanya daga cikin masu gadan aljanna ta ni'ima.
Waghfir li abi.
Ka gafarta wancan babana Azara, amma daga ƙarshe an ce ya daina.
Innahu kana min ad-dallin.
Hakika na same shi yana daga cikin batattu, kuma ɓatarwa suke.
Wala tukhzini yawma yub'athun.
Nan ma aya ta nuna girman annabi Muhammadu ne. Roƙon Allah yake. Wala tukhzini, Allah kaka kunyata ni. Yawma yuba suna ranar da ake tasowa halitta. Shi kuma manzo Allah ba haka Allah ya ce ba. Ta yawma la yukhzillahu an-nabiyya. Ga duniya ya ce ranar da Allah ba zai kunyata annabi Muhammadu ba. Wannan a ce ba zan yi ba ba. Ba fa annabi ne ya ce kai ba. Ta ni Allah ba zan kunyata annabi Muhammadu ba, amma shi annabi Ibrahim ta wala tukhzini yawma yuba suna. Kar ka kunyata ni ranar da ake tasowa halittu.
Yawma la yanfa'u malu wala banun.
Ranar da dukiya ko ‘ya'ya ba sa amfanar da komai.
Illa man atallaha biqalbin salim.
Sai wanda ya je wa Allah da zuciya kubutacciya, ya bi Allah ya bi annabi Muhammadu.
Wa uzlifatil jannatu lil muttaqin.
A lokacin an yi dab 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 da aljanna ga masu tsoron Allah.
Wa burrizatil jahimu lil ghawin.
An yi gaba da gaba, ga tsire ga garo shi kenan. Lilgawina ga batattu.
Burriza an bayyana da ita, kaman buruzi kenan. Wani yayi buruzi kaman bayyana kenan, gaba da gaba. Ya tsire a gaban wuta. Wa burrizatil jahimu, an fito da jahimu kiri da muzu gawa lil ghawina, ga batattu.
وقيل لهم أين ما كنتم
Sai a ce ga wuta ga ku kafirai, aina ma kuntum ta'buduna, ina abin da kuke bauta din gumakan ba Allah ba.
من دون هل ينصرونكم أو ينتصرون؟
Suna nan? Na farko dai ba ma sana. Shin za su taimake ku ne? Yansurunakum, za su taimake ku, aw yantasiruna, ko kuma za su nemi taimako da ku? A cikin ku da su waye zai nemi taimakon wani? Ka ƙarasa gurin kafiri ya ƙarasa gurin Allah ya tsaya aminta gimu. Ba sai dai kai kazan mutumin ƙauye, wani yana bugo min waya daga Sokoto yana kamar mai ta mana tarihin kazan mutumin ƙauye. Nace mutumin ƙauye ne ya taso daga ƙauye, ya zo ya sako kazansa a mota, ya zo bakin asibitin birni inda ake sai da tangaraye da mai ros. Ke kaza fa daga fita daga mota kika shiga shagon mai sai da tangaraye, fa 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 ya tare biya ta haɗa wannan kashi da wannan kashi ta gargara. Sai je ga jama'a ya gudu ana kaza ka yana alƙur'an ba ta wuce. Ya zo ciko ciko fare. To shi ma a lahira ai haka za a yi, wanda da ya je irin ta kaza mutumin ƙauye zai yi. Na'am.
فكبكبوا فيها هم والغاوون.
Fa kubkibu. A kifar da su a ciki. Kubkibu kenan, kamar da yana kub ɗaya, a kifar da su. Hum fiha, wato fiha hum fiha cikin wuta, hum su gumakan, walgawuna da batattu, walgawuna da batattun. Wato mabani lil majhuli ne da kaji an ce gawuna, can an ce gawina, a can ƙarshe za a ce wa shu'ara wa tabu Umar gawun gawun gawun. Na ji wani mai fassara, ko da yake malami ne lokacin yan siyasa, yana so ya ɗauki fassarar turmi ya ɓata yan wace tafiya. To gaskiya ba da yan gawuna ake nan ba, gawuna batattu, ba gawuna na gawuna gawo ba. Gawuna batattu. Na'am.
وجنود إبليس أجمعون.
Har rundunar Iblis gaba ɗayansu suna cikin wuta.
قالوا وهم فيها
To a cikin wuta fa yadda ka san zaman prison, ka san an shiga cikin prison sai zage zage, in an kamo yan daba an sa su a sel, sai ka ji ana ta dure duren a shari'a. To a wuta jahannama dure duren a shari'a kawai. Wannan kallo ya ce Allah tsine ma albarka, ce kai ma Allah tsine ma, kai ka ce min gaskiya kake, ni na ce kabiri, ni na ce kabiri kaza kaza, tsine tsine ne kawai da dure duren a shari'a cikin wuta. Don ka haɗa yin tasha cikin masu laifi ba wannan zage zagen ake ba. To shine abin da Allah ke kawo mana ya kaci hatta cikin wuta sai ka ganta cikin Qur'ani. Qalu suna faɗa ne, wa hum fiha, suna cikin wuta, ya katasimuna, suna ɗargima, suna ɗargima, ga azaba ga dambe ga zafi ga gumi.
تالله إن كنا لفي ضلال
Su yan wutar da su da gumakan da mushrikan nasu gaba ɗaya su ce wallahi wallahi mun kasance muna cikin ɓata bayyananne.
إذ نسويكم
Tun da ala a duniya muka yi sakaci muke daidaita ku kusa annan Allah ne. Nusawwikum, muna cewa abinda Allah yake yi kuna yi. Idh nusawwikum, lokacin da muke daidaita ku, ta sauya kenan. Ku gane ligafa. Nusawwikum, muna daidaita ku ne bi rabbil alamin, da ubangijin halittu. Yanda Allah yake rayawa mu ma mun zo mun bi ku, kun ce ku kuke rayawa, ku kuke kashewa.
وما أضلنا إلا
Mu dai a duniya ba wanda ya ɓadda mu muka tsanci kan ma cikin dana sani a wutan nan illal mujrimuna, sai mujrimai kafirai tintirai wanda suke muka tabin zuba Allah suka sa a gaba ba.
فما لنا من شافعين.
To gashi yanzu ba masu ceton mu, yanzu ba wanda zai zo ma cece mu, ba wanda zai zo ya beli mu, tunda a lahira ana beli, annabi ne zai fara ceto sannan ayyo ayyo ayyo. To su yanzu sun ce ba su da shafi'ai mushfi'i na masu ceto din babu.
ولا صديق
Kuma ba mu wani da aboki da zai ce ya tsaya mana zai karɓi belin mu a gaban kaje. Hamimin mai kariya, abinda ya kira hamimin wanda in ka shiga ba wani ne a shi aka kama sai a daga waya kai wannan da kuka kama din fa, to wannan hamimuka ne, masoyi ne mai kariya ne gare ka. To a lahira an sa mutum a wuta, zai buga Allah waya? Kai Allah ba haka.
فلو أن لنا كرة فنكون من المؤمنين.
Suke gaya wa mushrikan a cikin wuta, mabiya ne suke gaya shugabanni an shiga wuta, Shi Allah zai buga masa waya ya ce Allah nawa ne wannan? Ai yana ganin ka, in ka isa ƙarasa almuntaqimu ne. To saboda haka so waɗannan mabiya ce falau anna lana karratan, kai ina ma a samu koma duniya. Falau anna lana, ina ma a tare da mu karratan, akwai maimai. To ba a maimai, anan ake jin tsoron Allah. Ka san karra karo na biyu, a ce karratan au karrataini yukarriru, daga nan ba ka samu takara, takara maimaitawa. Lau anna lana karratan, ina ma za mu koma duniya, in ji su ba, ba in ji mu ba.
فنكون من المؤمنين.
Sai mu zama daga cikin mu'minai. Ai da na sani ƙeya ce.
إن في ذلك لآية.
Hakika a cikin haka akwai wa'azi.
وما كان أكثرهم مؤمنين.
Mafi yawancin mutane ba mu'minai bane.
وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
Hakika ubangijinka mai buwaya ne kuma mai jin kai ne. Nan za mu tashi cikin Annabi Nuhu. Yanzu an gama Annabi Musa, an gama Annabi Ibrahim, za a sa kuma Annabi Nuhu. Farkon manzo kenan, khairu da'i, wanda ya daɗe yana bugawa, shi za mu tashi a nan gaba ran da na ga dama. Ayo, ai wannan ba na tsari ba ne, na kawai in na fito ne, in na ji jazaba ta kama ni a Qur'ani ba. Jazaba ta kama ni, aka akwai jazaba Qur'ani ko? Yawwa, ina tunawa ne, ina tuttuna can baya, can baya, qalu la baira ɗin nan, la baira ɗin nan, jiya da muka karanta la baira mutanen da Musa, kawai ina zuwa la bair sai na tuna wani mai tafsiri a cikin Hausari da azumi, an zo daidai gurin na ya fasara labaira ɗin nan, can na tuno labaira. An gane ko? Yawa, alhamdulillah. Abinda muka karanta daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓen harshe Allah ya fi mana. Abinda duk aka ji daidai daga Allah ne, abinda aka ji na ɓarna daga gare mu ne. Allah ya fi mana. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب.